Wani kullun tambayar da nika shi, in mace ta hau mace me za ta yi mata? Mace in ta hau mace me za ta yi mata? Kuma abin ban mamaki har matan aure. Ko da yake to me da tun da har mazan aure suna liwaɗi. Sai ka ga mutum da mata huɗu amma kuma yana da ƴan yaran da yake biya. Haka wannan ai koma baya ce. To haka mata ga mace da miji amma kuma sai ka iskan mu wai tana da wata. Tana da wata, ita ma waccan tana da miji, wai ita an mijinta, yadda mijinta ke yi mata sayayya haka wannan shege yake mata sayayya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
An yi saɓani, wasu malamai suna ganin na alharini, wasu kuma suna ganin a'a, hadda mata da farko an kai musu izini, amma daga baya hadda su haramcin ya shafe su. Hakan ga ita ma zinariya, malamai sun yi saɓani game da sha'anin mata. Wasu suna ganin haramcin amfani da kayan kwalliya na zinariya, wannan haramcin ya shafi har da maza. Wasu kuma suna ganin a'a, amfani da kayan kwalliya na zinariya ba haram ba ne ga maza. Wallahu alam. Amma dai za mu gani cikin wannan babin insha Allah ta'ala, ga hadisai nan ya kawo. To jiya mun karanto hadisai, mun tsaya hadisin Uqba dan Amir ko, wanda ya ce an bayar da kyautar abaya ta alharini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi ko ya sanya abayan nan, ya tafi masallaci da ita yayi sallah saye da abayat. Yana ƙare sallah sai ya juya dawo gida, yana dawowa ya cire ta, cirewa mai tsanani, ma'ana nan take bai tsaya wata wata ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cire abayan nan ta alharini. Sannan annabi ya ce waɗannan tufafin kenan, tufafin alharini ba su kamata ga duk mai tsoron Allah. Ashe kenan sanya alharini ba tufafi ne na masu tsoron Allah ba. Don me? Saboda irin darajar da aga alharini. Tufafin alhari ya karanta mutum ya sanya shi bai yi izza da girman kai da takama ba. Kaga su kuma waɗannan abubuwan ai ba ɗabi'u ne na mai tsoron Allah ba. Muna tare? To ina ganin nan mun ka tsaya jiya ko? Hadisin kuma nace muku muttafaqun alaihi. To yanzu Uqba dan Amir ya ce an bayar da kyautar abaya ta alharini ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san gwargwadon girman ka gwargwadon kyautar da za a yi ma. Muna tare? In kai babban mutum ne, in an ka tashi ma kyauta za a yi ma kyauta mai cika fuska. In kuma kai ƙaramin mutum ne kuma dai kowa dai ana yi mai kyauta gwargwadon ƙimar ka ga shi wanda zai yi ma kyautar. To sai an ka ba da, sai wani ya ba da abaya ta alharini. Kaga tsololuwar tufafi da yana alfarma nan duniya, kai ba duniya ba har lahira. Tunda 'yan aljanna Allah ya faɗa mana sutura su ita ce alharini. Duniya da lahira babu wasu tufafi da sun kafi alharini daraja. Kaga ashe kenan wannan ya nuna manzon Allah shi wanda ya ba da kyautar, duk da yake ba musulmi ba ne, amma ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin mutum ba ne. Don haka sai ya ɗauko tufafi wanda su manyan sarakuna, wani babban basarake ne ya aiko ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautar wannan abayar ta alharini. Kaga dama sa tufafi na alharini sai manyan mutane ko? To ya san cewa manzon Allah babban mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya ɗauko abin ga abin da ya kulle a daka ce wurin kyauta. Ina fatar kun fahimta. Ya ɗauko riga mai daraja wadda babu riga da ta fitta daraja duniya, sai ya ce a kawo ma babban mutum Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To yawan tambayar mu, wane ne wanda ya bayar da wannan kyautar? Sai malaman tarihi sun kace wani basarake ne Kirista, ba ma musulmi ba. Ana kiransa Ukaidir, sunansa kenan. Sarkin Duma. Ah, Nan Sokoto ai mana da Duma ko? Ina Duma take? Wasan Duma cikin ku? Cikin Tureta Local Government akwai wani ƙauye nan da ake kira Duma. To shi wannan basarake ana kiransa Ukaidir. Sunansa ne na yanka ko sunan sarautar ne? Ina tsammanin sunansa ne na yanka. Garin da yake shugabanta ana kiransa Duma. Shi yasa ake kiransa Ukaidir Dumatul Jandal. Ina fatar kun fahimta. Sarki ne Kirista, wasu sun ce daga baya ya musulunta, amma dai wannan babban kuskure ne kamar yadda Imam Nawawi ya kawo cikin sharhin da yawa Muslim. Ya tabbatar da cewa wannan bawan Allah Kirista ne kuma haka ya mutu. Amma dai da an ka zo a yaƙe shi cewa shi baya son yaƙi, sai an kai sulhu da shi. Ina fatar kun fahimta. An ka ban mihi sarautar sun ka zan kafin ran amana. To wata rana sai ya ɗauko wannan kyautar, kuma ba rigar ɗaya ba, da riga da sauran abubuwa, ya ce a kawo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da an haka mu annabi ya karɓa ko bai karɓa ba? Ya karɓa. Kaga sarkin Kirista ne, amma ya aiko mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyauta ya karɓa. Yanzu kamar a ce wane ne? A ce shugaban ƙasar Ghana. Ai kaga ba musulmi ba ne ko? Sai ya aiko mu sarkin musulmin mu kyauta. Ya halatta ya karɓa ko bai halatta ba? Ya halatta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun ba wannan basarakin ɗaya ba, sarakuna da yawa na kafirai sun kai aiko mu manzon Allah kyauta. Akwai ma wanda ya aiko mishi kyautar kuyanga. Manzon Allah ya karɓa kuma ya sadaka da ita. Ina fatar kun fahimta. Yanzu a ce gwamna Abia ya aiko mu sarkin musulmi kyauta, ya halatta ya karɓa ko bai halatta ba? Ya halatta. To in an karɓi kyauta ga kafiri, mai zai hana a karɓi kyauta ga musulmi? Kaga min babu aula. Ina fatar kun fahimta. Abinda abba a so roƙo abba a so ga musulmi da kuma nuna kwaɗayi. Kamar yadda hadisi sahihi ya nuna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyakar dai dukiya mai tsarki dukiyar da ta fito daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai dukiyar da ta fita tsarki? To ku tsaya ku ji abin da ke faruwa tsakanin manzon Allah da almajirinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke ɗaukar kyauta sai ya ba Sayyidina Umar ɗan Khattabi. Umar sanin ku da shi mawadaci ne ko dai masha Allahu barakallahu. Akwai dai rufin asiri na Ubangiji ko? Madalla, amma Umar bai sunan wadata irin yadda Abubakar da Usman sun kai ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in an ka samu dukiya sai ya ɗiba ya ce ma Umar ungo. Sai Umar ya ce manzon Allah ka ba da kyautan nan ga waɗanda na fi ni talauci, cikin sahabbanka akwai wanda sun fi ni talauci ba su. Kaga iyaka wadatar zuci annan. Ba ya musanta ba buƙata abai da ba yana da, amma shi yana kallon ya ɗara wasu, to a ba waɗancan da ya ɗara. Allahu akbar. To in ya ce ma manzon Allah haka, me manzon Allah yake ce mishi? Sai ya ce mishi ya Umar, ma ataka ko ma ja'aka min hadhal mal wa anta ghayru sa'ilin wala mushrifin faqabalhu wa tamawwalhu in shi'ta wa in shi'ta tasaddaqata bihi wa ma la fala tutbi'uha alaihi nafsaka. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dukiya ya ba Umar, sai Umar ya ce ya manzon Allah ka ba sai ga waɗanda nafiyin talauci ga sunan. Sai manzon Allah ya ce me ya kai Umar, duk abin da ya zo maka na wannan dukiyar, alhali in dai kai ba ka roƙa ba, sannan ba ka nuna kwaɗayi ba, shine ishrafi, wa anta ghairu sa'ilin, kai kuma ba roƙo kai ba, wala mushrifin, hakan ga ba daga idanu kai kan nuna kwaɗayi an ka ɗauko an ka baka don a huta da kai ba. Annabi ya ce ka karɓa in kana so, fatamawwalhu ay fattakhizhu malan laka, shine at-tamawul. In kana so abin nan da an ka baka mai sai dukiyarka ka kai ka aje ka ci gaba da amfani da ita. In kuma kana so kai ma sai ka ɗauka, ba baka an kai ba, sai ka ba wani kayi sadaka, Allah zai rubuta maka lada. Ya fi bisa ga ce baka so. Amma duk dukiyar da bata zo ma ta wannan hanyar ba, to wannan kakka bibiyar da rayuwarka gare ta. Kaga ashe wannan ya nuna abin da a illa ga musulmi abu biyu. Na farko roƙo, Kada ka zama roƙi, in ka tashi roƙo ka roƙi kowa illa Allah. Shine mawadaci wadata mutlaka. Sannan abu na biyu da ba a so shine nuna kwaɗayi, ka kama zazzogiro. Mun san kwaɗayi dai ko? To matuƙar yanzu kana gidanka sai wani ya tuno da liman sai ya ce ga 100,000 a kai ma liman. In aka kai ma liman ga shari'a ya halatta ya karɓa ko ya halatta ya ci a baya so? Ga shari'a ya halatta ya karɓa ko ya ci a baya so a maisuwa? Sai ya karɓi abinai, dukiyar Allah ce. To balle kuma abin da shugaba ya basuwa, yanzu gwamnan Sokoto ko shugaban ƙasar Najeriya Tulumbu misali, in ya aiko ma liman wani abu, dukiyar jihar Sokoto liman na da hake gare ta ko baya da? To mi a illa sai a ɗebo cikin dukiyar jihar Sokoto a ce a kai ma liman, sai ya ce a mai suwa baya so. Ko Tinubu da can Abuja ya zana mallamai da sarakuna waɗannan dai da gwamnati na kyauta aiko, sai a sa sunan liman da Abuja a kawo mai dumbuje, a kawo mai mi sunanta? Mi sunan jakan nan? Ghana must go. Tun da ka san kyautar shugaban ƙasa dai ba ƙarama ba ce. Liman na gida sai a sallama, liman na cike da Allah a sallamo shi. Yaro su zo ce baba ana sallama ma. Ko da ya kai fito a iskan ma abin gaje ka don shugaban ƙasa. A ce da dabila muke shugaban ƙasa ya aiko mu. Menene to mu dan shiga ciki. An ka shiga ciki sai ya ga sun tallabu Ghana must go, a ce shugaban ƙasa ya ce a kawo ma. Sai ce aku koma mai da ita. To Allah ya shirye su. Shi kuma liman in adalci zai sai ya ɗiba ƴan waɗannan muƙarrabansa, waɗannan da na'ibai ne da ladanai ne da na kusa gare shi. Ai haka abin yake. To Allah ya shirye da mu. To mu ce ga karatunmu. Yau za mu ci gaba da hadisin Hisham ibn Abi Ruqayya ko? Yace wa an Hisham ibn Abi Ruqayya radiyallahu anhu qala sami'tu Maslama ibn Mukhallad wa huwa ala al-minbar yakhutubu an-nasa yaqulu ya ayyuhan nasu amma lakum fil azbi wal kattani ma yughnikum anil harir wa hadha rajulun yukhbiru an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qum ya Uquba. Faqama Uqbatu ibn Amir wa ana asma'u faqal inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wa ashhadu anni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man labisa al-harira fi dunya hurimahu an yalbasahu fil akhirah. Rawahu Ibn Hibbana fi sahihihi. To mabudan alkhairi. Ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da sanya alharini ga maza musulmi. Yace an karɓi wannan hadisin daga Hisham ɗan Abi Ruqayya, yarda Allah tabbata gare shi. Hisham ya ce sami'tu Maslama ibn Mukhallad, na ji Maslama ɗan Mukhallad wa huwa alal minbar. Shi Maslama ibn Mukhallad yana bisa munbari ya khutubun nas, yana wa mutane khutuba. Kaga ya nuna kenan jagora ne ko? Don lokacin su da shugaba shine liman shine alƙali. To shi Hisham ibn Abi Ruqayya ya ce na ji Maslama dan Mukhallad yana bisa munbari ya khutubun nas, yana wa mutane khutuba. Ya kula yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, amma lakum, wai bai kasance gare ku ba, fil asbi, ga tufafin da ake kira asbu. Asbu wasu zannuwa ne masu kama da bargo. Me sunan zannuwan nan da an kai da masu kama da bargo? Gwado. Kun san gwado? Wasu zannuwa ne da ake saƙawa, wasu ne asbu. Yace shin wai bai kasance gare ku ba fil azbi, ga tufafin zannuwa azbu wal kattan da kattani. Me kattani? Me kattani? Su ma nau'i ne na tufafi. Kattani kamar ina irin kakin nan da an kai da, an kai yayi da. Ina fatar kun fahimta.
Wai bai kasance gare ku ba ga tufafin asbu da tufafin kattani, wanda tufafin da suke amfani da su kenan. Ma yughnikum anil hariri, abin da ke wadatar da ku daga sanya alharini. Kenan ya ga mutanensa suna yin tufafi da alharini. Yace tufafin da an gare mu, zannan nan, gwadon nan na asbu da kuma tufafin kattani, ba su wadatar da ku daga sanya alharini ba da haram. Wa hadha rajulun, to ga ma wani mutum, yukhbiru an rasulillahi sallallahu alaihi, wanda zai ba da labari wanda ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ashe ya nuna shi Maslamatu ibn Mukhalladin ɗin nan tabi'i ne. Muna tare? To lokacin nan akwai wani sahabi tare da su wanda adda hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sanya tufafi na alhari. To shugaba ya ga mutane na sanya alhari ne, sai ya hau minbari ya yi musu huɗuba. Yace to ƙare da ƙarau dai ga wani mutum wanda zai ba da labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani mutum ne ya ce qum ya Uquba, tashi miƙe ya kai Uquba. Wani Uquba? Uqba ibn Amir ɗinmu na jiya. Ba jiya mun shi ya ruwaito mana hadisin cewa an ba da kyautar abaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce qum ya Uquba, miƙe ya kai Uquba. Faqama Uqbatu ibn Amir, sai Uquba dan Amir sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda Allah tabbata gare shi, sai ya miƙe, wa ana asma'u, ni kuma ina ji bisa ga kunne na. Ina ji wane ne ke cewa wa ana asma'u? Shi marwayacin hadisin Hisham ibn Abi Ruqayya. Ina ji bisa ga kunne na. Kaga kenan ba labari an ka bashi ba, gaba gare shi abin ya faru. Faqala, sai Uquba dan Amir ya ce inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya qul, ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man kadhaba alayya, duk wanda yayi ƙarya gare ni, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, muta'ammidan, yana mai ganganci da gangan ka killa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙarya, to fale tabawwa, shi tattali maq'adahu, wurin zaman sa, minan nar, daga wuta. Subhanallahi. Kaga da ita ya buɗa, ma'ana kafin ya ba da shaidar abin da an gare shi daga manzon Allah sai ya buɗa da wannan. Me hikimar buɗawa da wannan hadisin? Don mutane su san abin da zai faɗi ba ƙarya bace. Wannan ma ya ji ta daga manzon Allah, to yana yiwa ya ji wannan daga manzon Allah kuma ya yi manzon Allah ƙarya? Ba zai yiwu ba. Yace wa ashhadu, kuma ni Uquba dan Amir ina shaida, anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ya kulcewa ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man labisa al-harira fi dunya, duk wanda ya sanya tufafin alharini nan duniya, hurimahu, za a haramta mai, Allah zai haramta mishi an yalbasahu, ya sanya shi, fil akhirati, al-lahira. Me tufafin aljanna? Alharini. To duk wanda ya sanya alharini nan duniya, Allah zai haramta mai sa shi a lahira. Rawahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya rawaito shi fi sahihi. Don haka kenan meye matsayin sanya tufafin alharini gare mu musulmi? Haram. Yace rawahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya rawaito fi sahihihi, cikin littafinsa. Wannan hadisi hadisi ne hasanun sahihun. Kaga hadisin mu ya tabbata kenan ko? Yana nuni game da haramcin amfani da tufafin alharini ga maza na al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To sai fassarar kalma al'asbu, amma lakum fil asbi, me asbu? Bi fatahil aini, dawa ainun fataha, wa sukunis sadi, dawa sadun sukuni, as muhmalataini, da ainun da sadun din duk waɗanda ba su da ɗigagga. Asbu huwa darbun min al-burud, wani nau'i ne na barguna. Al-burud jam'in burdun. Burdun ko kace gwado, ko kace gwado, ko kace bargo. Ina ganin yara ba su san gwado ba ko? Kun san gwado? Ba ku san zanin da ake kira gwado ba. Saƙa shi ake yi da zare, bai yi kaurin, tufafi ne masu kauri, amma dai bai yi kaurin bargo ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Hudhaifa radiyallahu anhu qala nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an nashraba fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wa an na'kula fiha wa an lubsil hariri wad dibaj Wa an najlisa alaihi, rawahu al-Bukhari. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Hudhaifa, yarda Allah tabbata gare shi. Wane Hudhaifa? Hudhaifa ibn al-Yaman kenan, yarda Allah tabbata gare shi. Ko ya gare su da shi da Yaman babansa duk sahabbai ne. Qala Hudhaifa ya ce, nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya hana mu an nashraba daga mu sha abin shafi aniyati zahabi wal fidda, cikin makayi. Me makayi? Duk abin da ake amfani da shi ga cin abinci ko shan abin sha shine makayi. Kamar a ce container. Me sunansa da Hausa? Bancin makayi, wace kalma tafi zama tafi dacewa daga makayi? Kwano ko? To, yawan dai kun dai fahimci aniya. Duk abin da ake amfani da shi ga cin abinci ko shan abin sha ana kira ne aniya. To ina yake? Hudhaifa ya ce na hana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya hana mu an nashraba daga mu sha abin sha fi aniyati zahabi, cikin kwano na zinariya wal fidda da kuma azurfa, kwano ko kofi ko kwacciya ko ƙwarya ko duk dai abin da ake amfani da shi wurin sha. Duk abin da a abin sha, to manzon Allah ya hana muna mu zuba shi cikin makayi na zinariya ko azurfa mu sha. Muna tare. Wa anna akula fiya, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana muna daga mu ci abinci cikin kwano na zinariya da azurfa. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce allazi yashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda inna ma yujarjiru nar jahannam, inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Wanda ke shan abin sha cikin makayi na zinariya ko azurfa, kawai wutar jahannama ce yake kwankwada cikin cikinsa. A zuba ma ruwa ko fura ko kunu ko shayi ko zuma ko madara ko duk dai wani abu da ake sha, a zuba ma cikin makayi na zinariya ko na azurfa saboda isa ka sha, to annabi ya ce wutar jahannama ce kake kwankwada cikin cikinka. Allah ya tsare mu daga shan wutar jahannama. Kaga duk dai wannan na nuna haramcin amfani da zinariya ga maza. Wa allubsil hariri, hakan ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu daga sanya tufafi na alharini wa dibaji da tufafi na dibaji. Me dibaji? Nau'i ne alharini mai kauri shine dibaji. Istabrak shine alharini wanda baya da kauri. Haka bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu daga mu sha abin sha cikin makayi na zinariya da azurfa, hakan ga ya hana mu ci abinci cikin makayi na zinariya da azurfa, to kuma manzon Allah ya hana mu sallallahu alaihi wasallama daga sanya sutura ta alharini da kuma ta dibaji, alharini mai kauri. Wa an najlisa alai, kuma annabi ya hana mu daga mu zauna akan duk wata shimfiɗa wanda an kai ko majingini wanda an kai da alharini. Suna yin tufafi na alharini ya zama kamar kafet gare su, sannan ana majingini filo da alharini, ana yin kujeri abin gannan, ana matashin kai da kujeri duk na alharini. To duk abin da an kai na alharini, kamar yadda manzon Allah ya hana mana sanya sutura ta alharini, ya hana mana zama bisa ga duk wata shimfiɗa ta alharini. Muna tare. Sai ya ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kun ji hadisin mu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To na gaba sai ya ce wa ruwaya, ya buɗe shi da siga ta tamridi, isharatun ila annahu da'ifun. Wa ruwaya an Abi Umama radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama la yastamti'u bil hariri man yarju ayyamallahi ta'ala. Rawahu Ahmad wa fihi qissatun. Hadisi na gaba ya ce warwaya an ruwaito shi an Abi Umama daga Abi Umama Albahili kenan ko, radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata ga Abu Umama, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce la yastamti'u bil hariri man yarju ayyamallahi ta'ala. Man yarju, duk wanda yake ƙaunar ayyamallahi, yinukan haɗuwa da Allah ta'ala madaukakin sarki, wanda yake ƙaunar in ya haɗu da Allah haɗuwan nan ta yi kyawu, la yastamti'u, to ba zai ji daɗi bil hariri da tufafi na alhariri ba.
Duk wanda ke fatar yinukan haɗuwa ta da Allah, to in ya haɗu ba za a samu matsala ba. To annabi ya ce la yastamti'u bil hariri, ba zai ji daɗi da alhariri, ma'ana ba zai yi sutura ta alharini ba. Kaga ashe wannan ya nuna dai alharini ba sutura ce ta musulmi ba. Yace rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito shi, wa fihi qissatun, akwai qissa game da wannan hadisin. To wannan hadisi dai hadisi ne da ifi, ya ce da ifin ko? Hadisi ne da ifi. Me illar sa? Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Abubakar ibn Abdullah ibn Abi Maryam. Abubakar ibn Abi Maryam, shi wannan ibn Abi Maryam din da ifi ne gun malaman hadisi. To a kansa an ka da ifantar da wannan hadisi. To Hafizul Munziri ya yi ishara ya ce wa fihi qissatun, cikin wannan hadisin akwai qissa. Me qissar? An ka ce asalin wannan hadisin shi sahabin Abu Umama wanda ya rawaito hadisin, shi ya tai inda wani shugaba wanda ake kira Khalid ibn Yazid. Yana zuwa inda Khalid ibn Yazid sai ya iskan ma Khalid ibn Yazid. Khalid ibn Yazid ba sahabi ba ne, tabi'i ne, amma dai kuma shugaba ne. Sai wannan sahabin ya tai wuri nai. Ko da ya zo fadarsa an ka ce mai ga sahabin manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallama Abu Umama yana sallama, ya ce ya shigo. Da yayi mai izini ya shigo, yana magana da wani, sai ya ɗauki filo sai ya jiwa ma Abu Umama, bismillah karamakallahu, zauna. Ina fatar kun fahimta. Yana jefa ma Abu Umama filo, sai Abu Umama ya ga filon nan mai tafshi, sai ya ɗauka na alharini ne, domin suna fillalla na alharini, suna shimfiɗu na kwanci na alharini, suna majingini na alharini, duk suna yin na alharini. Kuma ya san fada ya zo wurin manya. To sai Abu Umama ya ɗauka wannan filin da wannan shugaba ya bashi ya zauna na alharini ne. Sai shugaba ya ci gaba da magana da wancan, amma dai ya yi ma Abu Umama iso, ya yi mai maraba, kuma ya bashi wurin zama, har filo ya bashi ya zauna. Abu Umama ya ɗauka filon nan na alharini sai ya da baya da baya. Shi shugaban ya ɗauka Abu Umama ya zauna, sai ya ci gaba da magana da wanda yake da, in ya ƙare sannan ya dawo mashi wannan babban bako na shi ko. Sai Abu Umama ya da baya da baya da baya da baya ya koma. Ko da ya ƙare ya jiyo, ina Abu Umama? An ka ce ai ya fita, ya ce a kira shi. A karamaka Allah, sarki na kiranka. Yadda ya an ka yi, ya ce to na kana son ka halaka ni, ka ɗauka filo na alharini. Alharini bai da kyau, kai baka sani ba. To lokacin nan ne Abi Umama ya faɗa mai haka, ya ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ke fatan yin nukan haɗuwa ta da Allah su yi kyawo, to ba zai ji daɗi da alharini ba. Ina fatar kun fahimta. To ita ce kissar da shi Hafizul Munziri ya yi ishara ya ce wa fihi qissatun. Amma dai hadisin tunda akwai da ifi ciki ne, wannan hadisi an ce da hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul inna ma yalbasu al-harira fi dunya man la yarju an yalbasahu fil akhirah. Subhanallah. Qala al-Hasan fama balu aqwamin yablughuhum hadha an nabiyihim sallallahu alaihi wa sallama fayaj'aluna hariran fi thiyabihim wa buyutihim. Rawahu Ahmad min tariqi Mubarak ibn Fadala an al-Hasan anhu. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa inna ma yalbasul harira, abin sani kawai wanda ke sanya tufafin alharini fi duniya nan duniya, man la yarju, shine wanda bai fatar an yalbasahu fil akhirah, ya sanya shi a lahira. Duk wanda kun kaga ya sa tufafin alharini, to ya yanke kare tsakani ne da Ubangiji, baya fatan gobe kiyama Allah ya sa shi aljanna ba shi tufafin alharini. Kenan me abin fahimta ga wannan magana? Duk wanda ke fatan gobe kiyama in ya zo a sashi aljanna a bai tuwahin alharini, to ba zai sa alharini nan duniya ba. Muna tare. Alal Hasan, Hasanul Basri tabi'i, yadda Allah tabbata gare shi ko Allah shi mishi rahama, sai ya ce fa ma balu aqwamin, me ya sami wasu mutane, yablughuhum hadha annabi, wannan magana tana kawo musu daga annabinsu. Wa ya faɗi wacce magana?
Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wai mun samu mutane hadisi na kawo musu daga annabinsu game da haramcin sanya tufafi na alharini, fa yaj'aluna harira, amma kuma su sanya alharini fi thiyabihim, cikin tufafin su, buyutihim, da kuma cikin gidaddajin su. Su yi matashin kai na alharini, su yi majingini na alharini, shimfiɗu na alharini, mazaunin kujerunsu na alharini. Bayan kuma sun ji ga abin da manzon Allah ya ce game da wanda ya sa alharini nan duniya. Misa mutane suke haka? Kaga ashe kenan lalaci ba yau an ka fara ba. Shekaran jiya satin da ya gabata ba na karɓa mun yi babi su kutumba haramcin musulmi namiji ba sutura ce ta wuce idanun sawu. Har yanzu wasu waɗannan hadisan ba su shiga kunnen su ba, su kunnen kashi gare su. Har yanzu suna nan da wando kamar ƴaƴan tantabaru. Kaga ashe kenan lalaci ba yau an ka fara ba. To wai yadda da manzon Allah abba sai ba koko menene? Wallahi sun yadda da manzon Allah 100%, iyaka dai lalaci ɗaya ne da rashin rabo, da rashin sanin ciwon kai. Ko babanka an ka ce ya hana kaza, ai bai kamata ka aikata shi balle manzonka. Da babanka da manzon Allah ya fi girma. Manzon Allah. To ko babanka an ka ce ya hana kaza ka te ka aikata, ya kaza ɗan iska. Balle manzon da ka yi imani kullum sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Cikin kowace sallah ta farilla ce ko ta nafila. Amma kuma wannan da kace ka tabbatar da Abdullahi ne wa rasuluhu kuma ya ba da umarni ka kibi. Kaga tabbatarwa ka ta ƙarya ce kenan. To Allah ya shirye da mu. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisin cikin littafin sa Al-Musnad min dariqi ta hanyar Mubarak ibn Fadala, ta hanyar Mubarak dan Fadala anil Hasan. Shi Mubarak ɗin nan shi ya karbo daga Hasan al-Basri anhu, shi kuma Hasan al-Basri shi ya karbo daga Abu Huraira. To wannan hadisi hadisi ne da ifi. Illa sa shine Mubarak dan Fadala din can. Mubarak ɗin nan mudallisi ne, yana tadlisi, kuma ya zo da shi da an anil Hasan. Shi ma malamin sa Hasan al-Basri mudallisi ne. Kaga mun samu mudallisai guda biyu, da shi Fadala da shi Mubarak dan Fadala da Hasan al-Basri. Allah ya yi musu rahama. Kuma kowannen su ya zo da hadisin mu'an'an. To saboda tsoron shi ba ta tadlisin su sai an ka ce wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Muna tare. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza stahallat ummati khamsan fa alaihim ad-dimaru. Subhanallahi. Idza zahara tala'un wa sharibul khumur wa labisul harir wattakhadhul qainati waqtafa ar-rijalu bir rijali wan nisa'u bin nisa'i. Rawahu al-Baihaqi aqiba hadithan. Thumma qala isnaduhu wa isnadu ma qablahu ghayra qawiyyin ghayra annahu idha dumma ba'duhu ila ba'din akhadha quwwa. Subhanallahi. To wanga hadisi ku saurare shi. Yace an karɓi wannan hadisin daga Anas dan Malik, yadda Allah tabbata gare shi. Anas ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce idza stahallat ummati khamsan, sadda duk al'ummata sun ka halatta abubuwa biyar, ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗi. To fa alaihi dimaru, darkakewa da wurin Ubangiji ta tabbata akan su. Addimar wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Da jin tadmir ko ba a fassara ma ba ka san bala'i. Tadmir. Me tadmir? Darkakewa. Yanzu in kiyashi ya cije kana zaune, sai kiyashi ya cije ka, kana daga kafa ka gane shi, ya za ka yi mai? Ba haka za ka yi mai ba? To shine tadmir. Kenan za a halakar da su in totality, a halakar da su gaba ɗaya, shine tadmir. Fadammara Allahu alaihim walil kafirin amsaluha. Ba mun yauta cikin suratul Muhammad. Dammara Allahu alaihim, kafirai da sun ka saba ma Allah, Allah ya darkake su, ya halaka su. To walil kafirin amsaluha, irin wannan halakarwa ta tabbata ga kafiran zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga halakarwa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza stahallat ummati khamsan, sadda duk al'ummata sun ka halattar da waɗannan abubuwa guda biyar, In an ka ce halattarwa, malamai sun kai musu wannan kalma ta halattarwa fassara biyu. Ko dai su ce babu komi halal ne, kaga sun halatta, ko kuma su yawaita aikata su wadda kasan ana aikata abin da a halat. Babu kunyar Allah, babu kunya, babu kakkabtawa, yadda kasan suna yin halal suke yin wannan, shi ma sun halatta. Manzon Allah ya ce sadda duk al'ummata sun ka halattar da waɗannan abubuwan guda biyar, fa alaihimud dimar, darkakewa, halakarwa da wurin Ubangiji ta tabbata a kansu. Subhanallahi. Na farko, idza zaharat tala'un, sadda duk tsinuwa ta bayyana cikin al'ummata, wanda duk ya motsa Allah da ya tsine ma wani albarka, su wani Allah ya tsine, da zarar baka son mutum ɗaya sai ka ɗebe mai. Sadda duk tsinuwa ta bayyana cikin al'umma, to alamar cewa Allah yana son ya halakar da al'umman nan kenan. Kaga ashe wannan na nuna mana ashe tsinuwa ba ta da kyau, musamman ka tsine ma musulmi. Ina fatar kun fahimta. Kuma musamman musulmi muayyani, ka ayyana Allah ya tsine ma wane, ka faɗi suna nai. A'a, in wani laifi ya kai sababiyan laifin nan zaka tsine, kakka tsine mai, ce Allah ya tsine ma masu laifi kaza, shikenan ka fita. Allah ya tsine ma barawo albarka, kai barawo ya kai dan banza, je ya shiga gida duk ya yaye mana kaya. Misali na nika yi muku, ba shiga yaye ba. Ni barawo bai iya shiga gida na, Allah ya so, don ya san in ya shiga sai dai a sa ambulance ta ɗaukai. Ina fatar kun fahimta. Allah ya tsine ma mashayin giya, Allah ya tsine ma mazinaci, to haka ya kamata, amma ba ka ce Allah ya tsine ma wani ba. Tsinuwar dai jama'a ba dangane da wannan hadisin ba abin ƙwarai bace. Abin da ya kamata mu kama, dole sai ka tsine ma mutum, mu kama kanmu daga tsinuwa. To abu na farko wanda ke jawo Allah ya halakar da al'umma, ya ce idza zaharat tala'un, sanda duk tsinuwa, tsine ma juna, wanga ya tsine ma wannan, wannan ya tsine, wanda duk ya motsa Allah ya tsine masa wane, Allah ya ɗebe masa wane albarka. Allah tsinuwa, sanda duk tsinuwa ta bayyana cikin al'umma, to alamar cewa Allah yana nufin halakar da al'umman nan kenan. Ɗaya, wa sharibul khumura, kuma sanda duk sun ka sha giyoyi, sun ka zanna ba su da aiki illa shan giya. Khumur jam'i ne na khamrun, khamru uwan laifi. Allah ya tsare mu daga khamru. To maimakon ya ce wa sharibul khamr, sai ya ce khumur, sai ya zo da shi jam'i. Misa an kawa giya jam'i? Saboda ai abubuwan da agiya dama abin da agiya shine duk abin da ke lulluɓe hankali, ko abin da ke gusar da hankali, shi kullu ma khamar al-aqal shine khamru. Duk abin da ya lulluɓe ya raba ka da hankalinka, ya sanci hankalinka, ya abu baka san kaya ba, shine khamru. To kaga ai abubuwan da ke gusar da hankali ake amfani da su su gusar da hankali, ai ba abu guda ba ne. Akwai giya ta kwalba, ko giyar kwalba ai ba kala guda bace. Akwai Star, akwai Gulder, akwai Heineken, akwai whisky ba dalla ita ababba ai. A sannan akwai gogoro, akwai suna da yawa. Ina fatar kun fahimta. Sannan akwai giya ta hakukuwa kuma, wiwin nan da kuka moli moli gudan ƙato mutum ya zuƙa, ita ma giya ce. Tunda hauka tana sa mutum ya haukace sababiyar shan wiwi, kaga ita ma giya ce. Sannan akwai giya ta ƙwayoyi, ƙwayoyin da in ka sha hankalinka ya gushe, kaga su ma giya ne tunda suna gusar da hankali, irin su a farci ƙasa, irin su fari, irin su a rungumi zaki, wai in ka sha shi wai kana iya rungumar zaki. Kaga waɗannan duk ƙwayoyin nan da ake sha su gusar da hankali, kaga duk giya ne. Akwai su babba jibji nan locally, babba jibji, kun san babba jibji ko? Wani haki ne ke ƴaƴa, to ƴaƴan nan aka ɗiba ana sha, ƴaƴan nan ake sha ko? To yadda ka san ka sha ƙwaya haka in ka sha ƙwayoyin babba jibji ma ya kowace ƙwaya bugarwa, shi ma giya ne. Eh, babba jibji. Sannan akwai mi kuma? Akwai Repanol. Eh, to ai su a ƙwayoyin, ai mun gama da ƙwayoyi. Syrup bai bugarwa, kwana yake sa, dizziness yake sawa. Syrup irin su irin totalin, su wannan ba bugarwa suka yi ba, iyaka su kashe ma jiki, kai ta kwana, kai ta kwana kamar kasa. Amma dalla akwai sholi, babbar giya kenan.
Wai wasu azzauni suna kallon talabijin, an fito da talabijin ƙofar gida shekarun baya. Talabijin ɗin nan ne suke kallo fa. Wani ya shawo sholi, sai ya taho sai ya sulla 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 sulla, sai ya cire waya, ya cire waya, sai ya ɗauki talabijin ɗin ga azal suka ba su ganin shi ba. Yana bisa hankalin kansa. Sannan akwai wani ɗan sholi da 'yan sanda sun koro. Ya sheƙo sai ya samu pole waya cabe sai ya laɓe. Ɗan sanda guda na isowa ce kai, sai ce kai kwalawa kwalawa kwalawa. Waye ya shiru wai kwalawa da biyo wasu wane ne kwalawa? 'Yan sanda. Kuma ɗan sanda ne wanda ya biyo shi. Kaga babu hankali, ashe kenan shilisho yana gusar da hankali. Eh? Da sauran dai abubuwan da suke sha ba sai mun haɗa musu ba don kawo su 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 ɗauka. A bari haka nan ko? To kaga tunda abubuwan da ke sa maye waɗanda a giya ga shari'a suna da yawa kuma nau'i nau'i ne, kala ne daban-daban, shi yasa an kai mata jam'i. An ka ce wa sharibul khumura, sun ka sha giyoyi, kowane irin nau'in giya ka sha, duk abin da ke gusar da hankali ka sha, to ka sha giya. To sadda duk tsinuwa ta bayyana ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sun kame da shan giya amrun azimun, manya su sha giya, ƙanana su sha giya, masu mulki su sha giya, talakawa giya, maza giya, mata giya, kai giya har malaman addini. Ba cikinsu da alƙalai ba akwai masu shan daga ba? In ka tambaye su ce basira ta ƙarawa, basira mai duk wanda daga ka ƙara ma basira, to basira hauka ce, yayi kusa kuwatawa. Ba basira Allah da Annabi bace, hauka ce, sai ka kamar ta ƙara ma basira. To Allah ya tsare mu. Biyu kenan ko? Walabisul harira, kuma sanda duk al'umma ta sun ka zanka sanya tufafi na alharini, shine mahallin shahidin karatun mu aiko. Kaga sanya tufafi na alharini ga maza na al'ummar manzon Allah alama ce cewa lokaci yayi kusa da Allah zai darkake al'umman nan. Sai na huɗu, wattakhadhul qainata, sun ka riƙe mata mawaka. A shi ka yanzu babu kama hannun yaro. Ga sunan Kano kowace iri hake so, da masu waƙar da kuma masu amshi. Yanzu mafi yawan mawaƙa masu amshin su duk ba mata ba ne, saboda sun fi daɗin murya. Kuma mace in kana tare da mace ta yi attracting ɗin attention. Eh? An yi samun kuɗi, musamman da yake manyan mu kuma su ko ga yadda suke. Ba su iya ganin mace su ƙetare. To shine ya ce wattakhadhul qainat, sun ka riƙi mata mawaƙa, mace mawaƙiya me sunanta? Zabaya. Sun ka riƙi zabayoyi mata mawaƙa. In ba don kada a ce mun zage su ba sai in ba da sunayen wasu. Amma dai mata mawaƙa dai kowa ya sani, ko Hausa ta yi, ba sai mun ambaci suna ba. To kaga riƙon mata mawaƙa, sanda duk kaga mata sun ba zama ga waƙe-waƙe, kuma ga sunan ku kuma matan ku ba su da aiki illa sau da kuɗi suka zuwa su yi rentin ɗin kasusuwan nan ana sawa in kun ka tai wurin aiki ko kun ka tai makaranta ko kun ka tai wani wuri. Ina fatar kun fahimta. Da ganin mata mawaƙa mata sun yawaita cikin al'umma, to wannan abin tsoro ne, alamar cewa Allah ya yi kusa halakar da al'umman nan. Allah shi agaje mu. Nawa kenan? Hudu. Idza zahar tala'un wa sharabul khumura wa labisul harira wa takhadul qainat. Hudu kenan ko? Sai na biyar, waqtafar rijalu bir rijalu, kuma sadda duk maza sun ka isu da maza ƴan uwansu. Ba ruwa ne da mace. Maza sun ishe su, su waɗannan nau'in maza sun ishe su. Mace in ta inda zinari an kai ta balle da ruwan mani ba ta ba shi shawa. Shi ya fi sun ƙato. Sunan wani zaɓe ƙato bayan ƙato. Eh? To ka gani, ƙato ya hau ƙato. To sadda duk kun ga maza sun isu da maza ƴan uwansu, wanda sa'u bin nisa'i, mata su ko sun isu da mata ƴan uwansu, sun ka kama waɗancan suna liwaɗi, su ko waɗannan suna maɗigo. Duk inda liwaɗi yayi yawa to dole maɗigo yayi yawa. Ba ku tambaye ni dalili ba. Saboda masu liwaɗi in ma ka ga ya aji mace ya dai aje ta ne kawai don ta kullum mai da gida. Mace ke zuwa ta faɗa mata ce wallahi tana iya zama da mijinta shekara guda bai ta yi unguwa ba, yana gari amma bai biɗe ta ba. Shekara guda. Kaga sha ita yanzu matsayin mai kullum mai da yara ne ɗaya take da kuma gida ne, kada a ce bai da mata. Kada a ce sabbe ne gwabro ne.
Amma ba su a abin gansu ba, yara matasa, shi yasa wallahi sai kun yi anniya. Kuma sun yawaita ko ba su yawaita ba? To ku yi anniya. Ku yi anniya kada bakin kwaɗai ya kai ku. Kun ji. Kun dai ga wanda ya abin sannan shi arziki na Allah ne. Ba wai sai ka lalace ka zo wani ya lalata kake arziki ba. Ga munan, kusan Bello Yabo da ya san ba maciyaci ba ne ko? Ko da hasada baka ta Bello Yabo maciyaci ne. To liwaɗi ne kai? Oh, ashe ba sai ka yi liwaɗi Allah ka wadata ka ba. Wanda duk ya tashi addu'a yayi addu'a ya ce Allah ka wadata ne da ka wadata Bello Yabo. Yan akwai mai musu ko ina da wani kane ya suna jayayya kuɗi da wani ce wallahi na fi wani kuɗi. A zo a lisafa, a zo a lisafa. In mutum na musu Bello Yabo mawadaci ne, to ya zo mu zanna a lisafa. To Allah ya shirya da mu. To sadda duk maza sun ka isu da maza ƴan uwansu, mata sun ka isu da mata ƴan uwansu, sadda kun ka ga liwaɗi da maɗigo yayi yawa, to wannan fantazir sa'a. Alamar cewa halakarwa ta yo kusa daga wurin Allah. Kaga waɗannan abubuwa ashe duk bala'o'i ne. Rawahul Baihaqi, Imamul Baihaqi ya ruwaito shi aqiba hadithin. To ka san mutane suna da wauta. Yanzu ba na yi bumbun kari ba na ce ina da wadata. Yanzu zaka ga mutane, salamu alaikum, mallan na nan, don Allah taimako ni to bida. Ka san sun yi kowa wauta. Abin ga ta bakin wani mawaƙi ne, batutuwan da nika yi don mahassada su ji haushi. Za ga an kama ciko agwagwa ana zuwa ana sauke su da inda mallam mun ka taho. To, ku ta can inda shugabannin ku waɗanda kun ka jewa mu ƙuri'a, ƙuri'a ko ƙwara guda ba a jewa ba, don haka wanda ya zo inda nake. Yace rawahul Baihaqi, Imamul Baihaqi ya rawaito shi aqiba hadisin ƙarshen wani hadisi. Ma'ana, wannan hadisi na Anas ya zo da isnadodi guda biyu. To, ya kawo isnadi na farko, wannan da ya kawo nan isnadi na biyu ne. Shi an ma'anar Imamul Baihaqi ya ce rawahul Baihaqi aqiba, shi an ma'anar maganar Hafizul Munziri da ya ce rawahul Baihaqi, Imamul Baihaqi ya rawaito hadisi aqiba hadisin ƙarshen wani hadisi. Duk hadisi guda ne, hadisan Anas ne, amma ya zo da riwaya biyu. To wannan ita ce ta biyun. Ya kawo ta farko, sannan ya kawo wagga. Thumma qala, sannan ya ce, isnaduhu wa isnadu ma qabla, isnadin wannan da ya kawo da isnadin wanda ya kawo gabanin wannan gaira qawiyin, duk isnadodin biyu ba masu ƙarfi ba ne, gaira annahu, sai dai yadda al'amari yake, idza dumma ba'duhu ila ba'd, in an ka hada sashi zuwa ga sashi, an ka hada isnadin farko da isnadin na biyu, akhadha quwwatan, hadisin zai riƙe ƙarfi. Haka ne, wannan hadisi, hadisi ne hasanul ligairi. Hadisin ya tabbata. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata, hasanun ne ligairi, Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To me yake nuna mana tunda ya tabbata? Ashe kenan waɗannan abubuwan guda biyar bala'i ne cikin al'umma. Sadda duk mutane sun ka bazama ga yansu, to a jiraye tahowa bala'i da wurin Allah kawai, Allah ya kare mu daga bala'i. Na farko, yawan la'ana, don haka duk wanda adda la'ana cikin bakinsa ya ƙoƙari ya cire la'ana daga bakinsa, ba ta biya ƙwarai ba ce. Ina fatar kun fahimta. Hakan ga shan giyoyi, shaye-shayen duk abin da ke sa maye, a tashi tsayewa matasa wa'azi game da shaye-shaye, shaye-shaye ba su da kyau. Sannan da sanya tufafi na alharini, wannan sai dai wata ƙasa, mu nan ƙasa gana faɗa muku ba mu da alharini ko mun huta. Sannan kuma da mata mawaƙa, mata mawaƙa, sadda duk mata sun ka bazama ga waƙa, abin ga madalla, na ji gwamnatin jihar Kano ta yi sanarwar cewa za ta aure da zaurawa, ba sai zaurawa ba, ta haɗa hadda budari. Eh? Ta fara da matan nan saboda a rage bala'i cikin ƙasa. Matan nan mawaƙa ta yi musu aure kuma ta hana musu waƙe-waƙen. Tunda kun ga ashe mata mawaƙa bala'i ne, yana cikin abin da Allah ke darkake al'umma gaba ɗaya in sun kai yawa. Sun yi yawa ko ba su yi yawa ba? Kuma cikin al'ummar musulmi. Can da wurin mu Turawa da Indiyawa mun ka san matansu na waƙe-waƙe. Amma yanzu gashi nan, yarinya daidai a ce tana ɗakin mijinta. Tana can tana zazzaga ‘ya'ya kamar kaza, amma ga ta nan bisa titi.
Tana buɗar baki cikin ƙatta. To Allah ya shiryar da mu. To ka gani, sannan kuma sadda duk maza sun ka isu da maza ƴan uwansu, maza sun ka zan ba su gani, ba su da buƙata da mata, illa su yi musu abinci, su hake musu ƴaƴa da gida. Maza suna wadatuwa da maza ƴan uwansu, kuma mata suna wadatuwa da mata. Wani kullun tambayar da nake shi, in mace ta hau mace, me za ta yi mata? Mace in ta hau mace, me za ta yi mata? Kuma abin ban mamaki, har matan aure. Ko da yake, to me da tun da har mazan aure suna liwaɗi, sai ka ga mutum da mata huɗu, amma kuma yana da ƴan yaran da yake biya. Haka wannan ai koma baya ce. To haka mata, ga mace da miji, amma kuma sai ka iskan mu wai tana da wata. Tana da wata, ita ma waccan tana da miji, wai ita an mijinta, yadda mijinta ke yi mata sayayya, haka wannan shege yake mata sayayya. Dole dole dai sai an shiga, dole sai an saba ma Allah. To muna roƙonka Allah ka nisantar da mu daga saba maka. Allah ka shirar da al'ummar manzon Allah. Ina tsammani ai sai mu tsaya nan ko? Hadisin muka mai da nace hasanun ne ligairi. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.